Wasu rahotanni na bayyana cewa akwai yiwuwar nan ba da jimawa ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jami'an gwamnatinsa garan bawul, musamman ma dai ministoci, inda wata majiya ke cewa wasu daga cikin ministocin ka iya cin taliyar ƙarshe, wasu kuma a yi musu canjin gurin aiki saboda waɗansu dalilai. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido ya ce babu mutum kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a siyasar ƙasar nan ta wajen iya lalada bin matakan da ya tsara har zuwa cimma burinsa. Matakin da ya ayyana a matsayin mai wahalar gaske a iya kawar da shugaban ƙasar a kakar zaɓen 2027. Lura da irin surkukin da ya keto ya kuma kai ga matsayin da yake kai yanzu. Za mu leƙa da'irar mabiya jam'iyyun hamayya daban-daban da ke ɗauke da ra'ayoyi na ƙashin kansu, bisa sahalewa ta kundin tsarin mulkin ƙasar nan a sashi na 39. Misauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shawaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido ya bayyana jan aiki tukuru da ke gaban jam'iyyun hamayya kafin kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su hau kujerarsa, kamar yadda ake neman yi a kakar zaɓen 2027. Matuƙar ba wai al'ummar ƙasar ne suka so hakan ba, da kuma sanya aƙida a matsayin jigon tafiyar siyasa. Lamido ya ce duk da matsin tattalin arziki da matsalar tsaro da talauci da ke addabar wannan ƙasa a halin yanzu, to amma duk da haka aikin ba wai na PDP ne kawai ba, dole sai al'ummar ƙasar sun ba da kai bori ya hau. Lamido ya ƙara da cewa akwai wasu mutane da aka ɗauko haya don wargaza jam'iyyar PDP da kuma masu yi mata zagon ƙasa, musamman ma dai tsaffin gwamnoni biyar, sai kuma waɗanda tasu bata fito fili ba, ba amma kai ga gano su ba har zuwa yanzu, da ke yi wa shugaban ƙasa da APC aiki cikin jam'iyyar PDP, wadda a yanzu babban aikin da suke kai kenan na gano ire-iren waɗancan mutane masu ra'ayi guda. Tsohon gwamnan bai gushe ba yana mai cewa abu ne mai matuƙar wahalar gaske karɓe shugabancin ƙasar daga hannun shugaban ƙasa. La'akari da tsari da kuma salon da shugaban ƙasa Tinubu ke da shi na harkokinsa tun a can baya har zuwa yanzu. Ya san hanyoyi da matakan da yake bi na cikar burinsa. Alhaji Sule Lamido ya ce shugaban shi ya san hanyar da ya bi ya yaƙi jam'iyyar nan ta AD da tsarin ƙungiyar nan ta Yarbawa wato Afenifere da kuma Chief Olusegun Obasanjo. Sannan ko da a lokacin zaɓen fitar da gwani duniya ta shaida shugaban ƙasa na wancan lokaci Muhammadu Buhari baya tare da Tinubu ko kaɗan, amma shi ya san tudu da kuma gangaren da ya bi har ya kai ga nasara baya ga kyamar da wasu gwamnonin jam'iyyar ke masa a wancan lokaci. Shin wai me mutane suke tsammani ga mutumin da ya jure kurɗa-kurɗa da shige-shige har sai da ya kai ga matsayin da yake kai yanzu? A saboda haka ne ma ya ce yanzu dai ba wai gobe ba, babu wani mutum da ya tsaya da kafarsa cikin kowane lamari kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta yadda yake wargaza duk wani gangami da ake masa a siyasance da nufin yaƙarsa tun ma ya kai ga gadon mulki. Ballantana yanzu kuma da wuƙa da namar ƙasar ma yake hannunsa. Lamido ya ce tabbas Tinubu ya zama wani kamar basaraki da kashe ƙasa zai matuƙar wahalar gaske, kamar yadda ya tsinka ƙulle-ƙulle game da tsallake ramuka iri-iri a daidai lokacin da ya san ƙungiyar Yaraba ta Afenifere ba ta tare da shi, da kuma shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokaci, baya ga Chief Olusegun Obasanjo da kuma wasu gwamnoni a ƙunshin jam'iyyar APC. Kowa dai na ganin yadda ya sayi gwamnoni a yayin zaɓen fitar da gwani. Sannan kuma kowa shaida ne kan irin ikirarin da ya yi a Abeokutan jihar Ogun na cewa yanzu fa lokacinsa ne na zama shugaban ƙasa, wanda kuma ya yi waɗannan kalamai ne mai kama da shagube da kuma cika baki. A daidai lokacin da ya kwana da ƙiyayyar da Buhari ke nuna masa, har ma bai fara raka shi yaƙin neman zaɓe ba, har sai da lokacin da tafiya ta fara nisa. Wani mai tambaya ya tambayi tsohon gwamnan cewa shin kenan yana nufin jam'iyyar PDP ba za ta iya dakatar da Tinubu zama shugaban ƙasa a zango na biyu ba a kakar zaɓen 2027? A nan sai wata karin magana da cewa ita fa ƙaramar mage ita ke kalace da 'yan tsaki, amma kuma sannan a hankali wata rana uwar waɗancan 'yan tsaki za ta iya tsaya musu da kuma baiwa waɗancan 'ya'ya nata kariya.
Abin nufi a nan dai duk wani mai zamani ya kwana da sanin cewa wata rana sai labari, kuma shi dama makashin maza maza kan kashi, kamar yadda Bahaushe ke cewa komai girman gona tana da kunyar ƙarshe. Daga ƙarshe tsohon gwamnan ya bayyana yadda shugaban ƙasar ke riƙe da wannan dama yake lokaci, amma mafi yawan tsare-tsaren gwamnatin mayar da ƙasar baya yake yi. Kuma haka ɗin babu wanda bai shafa ba zuwa yanzu, a cewar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido. Kaɗan kenan cikin tattaunawar da jaridar Tribune ta yi da tsohon gwamnan a ƙarshen makon nan da ya gabata, tattaunawar da ta taɓo ɓangarori da dama, kama daga siyasa da kuma mulkin kansa, da ma makomar jam'iyyar PDP da shugabanci da fannoni daban-daban. Ko da yake ga masana kimiyyar siyasa ma irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na ganin kalaman tsohon gwamnan haka yake, sai dai kuma irin hakan na tabbata ne idan 'yan siyasa suka ci gaba da tafiya a wargaje, sannan kuma aka canja tsare-tsaren da galibi azabtar da 'yan ƙasa yake yi.
Abubuwa dai da yadda suke gudana shine kaman yadda 'yan siyasar mu suke yin duk abin da za su yi domin biyan buƙatar kansu, ba wai ta biyan buƙatar jama'a ba. Wanda idan aka duba irin tasiri da shi suke da shi, tun ma misali kaga shi Sule Lamido ya yi magana akan shugaban ƙasa, ya nuna tun ma ba yana baya cikin gwamnati ya iya amfani duk da abubuwan da yake da shi ya cimma burinsa. To kuma yanzu da yake ga wancan hali nashi ga kuma ƙarfin gwamnati a hannunsa, wannan abu ne wanda zai yi wahala a ce an iya ƙwace abu a hannunsa, zai yi wahala saboda irin ƙarfin. Amma ba yana nufin wannan gagara ba ba ne, domin na farko dai wannan ya danganci ga irin samun siyasar aƙida da haɗin kai da 'yan siyasa suka yi, inda za a tafi a wargaje kuma za a tafi da siyasar biyan buƙata ce ta buri, to ba za a iya karɓar gwamnatin ba, domin shi zai iya amfani da ƙarfinsa da kuma ƙarfin gwamnati da lalita gwamnati ya saye wa annan masu irin wannan kwaɗayi. Sannan na biyu kuma, muddin zai ci gaba da shi wannan ƙudurce-ƙudurce dashi wanda ya hargitsa 'yan Najeriya ya kai wato halin da ake ciki yanzu, kowa yana kuka batun rashin tsaro, batun yunwa, batun hauhawar farashi, rashin aikin yi, taɓarɓarewar halin rayuwa dai gaba ɗaya. To wannan muddin za a ci gaba da haka, babu irin yanda za a yi a ce gwamnati abin zai ɗore. Kamar yadda ake faɗa a siyasa ta musulunci cewa mulki zai iya ɗorewa koda da kafirci ne, amma ba zai iya ɗorewa ba koda da musulunci idan ba adalci.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero da ke Kano kenan. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da wata majiya ke bayyana cewa akwai yiwuwar nan gaba kaɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wasu ministocinsa sauƙale, wasu kuma su tsinci kansu a wasu sabbin ma'aikatu bisa dalilan kasa aikata komai, sai kuma rukuni na waɗanda ake ganin laifin nasu bai kai a raba su da kujerar ba, sai dai canjin gurin aiki da dai wasu matakai da ake hasashen zai ɗauka. A cewar jaridar The Punch, hakan ya biyo bayan irin matsin lambar da shugaban yake fuskanta daga ciki da ma wajen jam'iyyar APC ne na kiraye-kirayen tsige wasu daga cikin ministoci, musamman ma dai waɗanda kurarsu ta kuka da cewa ba sa ƙoƙari, illa ɗumama kujera da karɓar allowance da kuma albashi. Kazalika idan za a iya tunawa, a shekarar da ta gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani ƙwarya-ƙwaryen kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai bashi shawara na musamman kan tsare-tsaren gwamnati Hadiza Bala Usman, don bin diddigi da auna ƙwazo da gazawar duk wani minista da sauran jami'ai da ke riƙe da mukami a matakin gwamnatin tarayya. Kazalika a wancan lokaci shugaban ya yi gargaɗi da barazanar sauke duk wani mai mukamin da ke ƙarƙashin gwamnatinsa, muddin ya gaza kaiwa kun yadda yake kai. To wannan kenan. Mudanin jihar Jigawa da shirye-shiryen zaɓen ƙananan hukumomi ke ci gaba da kankama, wadda koda a wannan rana ta Litinin ma an fitar da jerin sunayen waɗanda za su yi wa jam'iyyar ta APC takarar mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi. Makonni kaɗan bayan duk wani ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma da kansila ya san matsayin da yake ciki. Wanda yake wasu daga cikin 'yan siyasa na da ra'ayin cewa irin yadda mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi ke zama bayan sun lashe zaɓe tamkar dai ba sa nan.
Sakamakon rufe su da rashin basu dama da zababben shugabannin ƙananan hukumomi abokan aikinsu ke yi, lamarin da ya sanya da dama cikin 'yan siyasar ke kyamar wancan matsayi na mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, har ma ake fassara shi a matsayin wata dama ta ƙarshe daga mutumin da ba shi da yadda zai yi. Wannan dai wani batu ne mai zaman kansa da za mu tattauna a shirye-shiryenmu na gaba. Amma kafin hakan, bari mu ɗauko kalaman Sanata Al'amin Little Kazaure da ke cewa zaɓen ƙananan hukumomin da ba za su shiga ba shine ya fi musu, domin hatta a cikin jam'iyyar APC sun gaza yi wa kansa adalcin da ya kamata a ce sun yi.
Mu kalli ita jam'iyyar APC a yau. Ai ta ce kowace local government akwai dattijan jam'iyya, stakeholders, su zauna su ba da mutum uku uku. Aka zauna, mutanen da ba su fito a cikin wannan mutum uku ukun ba su muke gani a matsayin 'yan takara. Jam'iyyar ita kanta ba ta kanta adalci ba, ya kake tunanin mu 'yan hamayya idan mun shiga za ta yi mana adalci? Mutum ɗaya ke zama a ɗaki ya rubuta sunan kansuloli duka ya bada ciyaman a karɓa, a yi watsi da dattijan jam'iyya ko stakeholders ake kiransu ko menene, a ɗauna sha'a da sauran duka. Yau kusan jijjigawa idan ka karaɗe su kansu 'yan jam'iyyar suna magana ba a yi musu adalci ba. Duk wanda suka yi mata wahala suka ce ita za a yi, suka takura wa mutane, suka sa mutane gaba, suka zo aka jam'iyyar APC aka fa wannan gwamnatin, yau suke magana a wannan zaɓen na local government ba a yi musu adalci ba. To ya kake tunanin mu 'yan hamayya za mu sai fom da aka zuga wa kuɗi mu shiga wannan zaɓe?
To amma wannan kalaman naka ba za a ce ku hangen da laba ne ba shiga birni ba, ma'ana abinda tunaninku yake baku daban, abinda kuma yake faruwa a cikin gidan daban. Tunda a iya cewa ma hamayya ce, tsari ne aka yi shi na 'yan jam'iyya bisa sahalewar 'yan jam'iyya, tunda su waɗancan masu ruwa da tsakin ai ba a ji ɗaya daga ciki ya zo yana bayani mai kama da abin da kake faɗa ba.
Ko ba su fito sun yi ƙorafi ba a yanzu, ai ba su fito kuma sun ce sun gode ba wannan 'yan takarar da aka ba. Sannan gunaguninsu ya nuna mana tabbas ba a musu adalci ba. Ai muna zama da su, muna tattaunawa da su, ba magana hamayya ba ce. APC wata jam'iyya ce wacce take wa mutane karfa karfa, duk abin da mutane suke so ba shi take so ba.
Sanata Alamin Little daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kazaure kenan. Daga ƙaramar hukumar Gwaram kuwa, Ashir Isa muka jiyo yana mai yaba wa gwamna Malam Umar Namadi bisa zaɓin da ya ce ya yi musu na ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar a inuwar jam'iyyar APC. Lamarin da ya ce kowa ya bi, babu batun hamayya a ƙaramar hukumar Gwaram.
Godiya a madadin al'ummar Isawa da ma mazaɓar Maruta gaba ɗaya a bisa ɗan takara da aka bamu, Farfesa Salim Abdulrahman Isawa. Ya ba gwamna a bisa adalci da ya da cancanta da ya duba ya ba da wannan ɗan takara. Godiya ga dukkan waɗanda suke wakilai na ƙaramar hukumar Gwaram da haɗin kai da suka bayar da goyon baya. Ai mu siyasar Gwaram gida-gida ce, ba dan sun ba da haɗin kan ba ya kamata a ce suna ƙalubale a kai, to amma kuma kowanne ya yi biyayya a mai girma gwamna, kuma ya yi biyayya sosai a mai girma gwamna, kuma ya ba da haɗin kai, kuma yana tallan wannan ɗan takara a ƙaramar hukumar Gwaram.
Na ambata nagarta, wanda zai ci ba a san shi a fagen siyasa ko wasu abubuwa ba, me yayi da ake buga misali ko zaka buga misali da shi a matsayin nagarta da kake magana akai?
A abubuwan da ya na nagarta suna da yawa a ƙaramar hukumar Gwaram da ma wasu ƙananan hukumomin na faɗin jihar Jigawa. Domin ni shaida ne, Dr. Salim akwai abubuwa da ya yi na alkhairi na ci gaban matasa. Mutum ne wanda ya sai babura sama da guda 20 ya ba wa mutane a ƙaramar hukumar Gwaram da ma wasu ƙananan hukumomin, ya ce su ci gaba da balas, suna yin balas suna kawa. Rana a tsaka ya neme su ya ce duk wanda ya bashi babur ya zo yana neman su ya zo da 20,000. Farfesa da suka zo da 20,000 ya ɗauki naira 20,000 ya ce ka kai wa mahaifiyarka, ka ce na bata kyauta, wannan mashin kuma na baka, ka je ka ci gaba da neman abinci. Kaga yana daga cikin nagarta. Ɗalibai waɗanda suke yan ƙaramar hukumar Gwaram suke makaranta a Hadeja, su ma dukkan wanda yake ƙaramar hukumar Gwaram farfesa ya ba shi dama akan cewar bai yadda in kana ɗalibi na ƙaramar hukumar Gwaram ka aika Gwaram in an ba da hutu a baka kuɗin mota ba, kuma bai yadda in abincinka ya yanke ka aika ba. A kullum a gidan farfesa ana yin abinci wanda ake ba ɗalibai 'yan ƙaramar hukumar Gwaram. Bayan haka farfesa ya kawo gudunmawa na rijiyoyi burtsatse da rijiyoyi waɗanda ake ɗiba da guga.
Ashir Isawa daga ƙaramar hukumar Gwaram kenan. Wanda shi ma Yakubu Abbawaza daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu batun yabo ga ɗan takarar tasu ƙaramar hukumar ya zo ɗauke da shi. Baya ga wata gaisuwa gami da roƙon iri ga wasu mutane da ya ce sun wahaltawa jam'iyyar APC.
Mu dama mai girma gwamna mun daɗe muna gaya maka, ƙaramar hukumar Birnin Kudu muna shan wahala a jam'iyyar APC. Ba mu da rep, ba mu da sanata, ba mu da ɗan majalisar jiha. Da yaddar Allah dama tun kwanakin ba na ce kai ne rep ɗin mu, kai ne sanatan mu, kai ne ɗan majalisar mu. Saboda haka Muhammad Uba zai haɗa kan 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Amma ana gani har yanzu fa ɓangarorin da ku kuke magana cewa an haɗa kai ba a ma sun maganta cewa an haɗa kai.
A to kuma mu wace a matsayin mu na 'yan jam'iyya mu muka sani, mu muke faɗa. Kuma mai girma gwamna akwai wani haziki fasihi wanda da yaddar Allah mun sani dama in kaji mun zo muna tallan mutum a media irin wannan ta rediyo, wallahi nagartarsa ta kai nagarta. Honorable Ahmad Garba Surko mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda ake faɗi tahi da yi, mutum ne wanda 27 local government ɗin nan, what local government, local government, mazaɓa mazaɓa, akwati akwati ake bin sa a lokacin yaƙin neman zaɓen ka. Mai girma gwamna an yi SA mutum 26 a zunzurutun karamar hukumar Birnin Kudu. Mai girma gwamna mutum biyu ne waɗanda suka fito daga wajen Birnin Kudu. Mai girma gwamna akwai mukamai da yawa ga sunan wani appointment din wanda zai riƙe al'umma. Kuma daga ƙarshe mai girma gwamna muna fatan alkhairi da kansulolinmu, muna kuma fatan alkhairi ga shi wannan Suleiman Bakin Jejin, domin iya karrama mu da ya taka tun daga nan Dutse ta har Waza. Rashin mutum biyu da ambaliyar ruwa ta cinye musu, tabbas mun ji daɗi. Kilan mu ba su zo ba, ba mu sani ba ko suna hanya, amma wajibi ne wannan mai faldan ɗin mu gode masa domin ya fitar da mutane kunya.
Haka abin yake ga matashi Aminu Tsari daga dai garin Wazanta, ƙaramar hukumar Birnin Kudu, da ke ci gaba da tsokaci wajen nema wa matasa dama da kuma shugabancin ƙungiyar nan ta dillalan filaye da gidaje.
Gwamnatin jihar Jigawa da take faɗi tashi na ɗauko mutane 'yan siyasa su take dankara musu kujeru wanne suka dace da su, kuma alhamdulillah muna jin daɗi duba da irin wannan abin da mai girma gwamna kake yi. Alhamdulillah ba abin da sai dai mu ce maka Allah saka da alheri, kamar yadda suka faɗi tashi a lokacin yaƙin neman zaɓen ka mun sani, wanda kuma a yanzu haka suka ci gaba da riƙe APC a ƙaramar hukuma ta Birnin Kudu.
Kamar su kenan?
Muna da wani bawan Allah wanda yake Ahmed Surko. Wannan bawan Allah mun sani ya yi hidima, ya riƙe 'yan jam'iyyar APC, ya riƙe jama'a a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Sannan idan ka gangaro nan karamar hukumar Dutse, ka sani sanin kanka ne kai ɗan jarida, akwai ubangida na Suleiman Bakin Jeji, yanne yake faɗi tahi yanzu a ƙaramar hukumar Dutse, ba ma ƙaramar hukumar Dutse zan ce ba, a jihar Jigawa yanne ya riƙe 'yan jam'iyya.
Amma wani zai ce irin waɗannan mutane ba a ba su makamai bane ko kuwa?
Ba abin da aka yi musu. Muna fata mai girma gwamna, bawan Allah nan kamar na ƙaramar hukumar Dutse Suleiman Bakin Jeji, da ka duba wata kujera ka bashi. Idan kujera ba za ta samu ba, ka ci gaba da lalumo kwangiloli wanda suka cancanta ka dankara wannan bawan Allah. Shi kuma wancan bawan Allah na ƙaramar hukumar Birnin Kudu Ahmed Surko, wannan mutumin ya cancanta ka duba wata kujera ka dankara masa, domin zai ci gaba da riƙe 'yan jam'iyya mun sani kamar yadda Yana yi har gobe, domin bawan Allah na yanzu idan na ce zan gaya maka abin da yake yi, wallahi ba zan lissafe maka ba.
Yana yi ne yanzu?
Kamar yadda Suleiman Bakin Jeji yake yi, wallahi haka bawan Allah ne yake fama a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Aminu Tsari Waza daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Har yanzu dai muna ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda za mu ɗauko kalaman Abba Ziri, sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad na Kudu, da ke miƙa saƙon ta'aziyya kan rashin da aka yi na rasuwar sarkin Kudu hakimin Birnin Kudu, da kuma gaisuwa gami da roƙon iri ga gwamna Malam Umar Namadi.
Sarkin Dutse gaisuwa, muna mai girma gwamna gaisuwa, Allah ya gafarta masa. Muna mai girma sakataren gwamnati Malam Bala Ibrahim Mansa, malami a siyasa, malami a Kur'ani, gaisuwa. To sannan abu da ke tafi da ni, na zo in haska mai girma gwamna da kuma gwamnatin jihar Jigawa, wasu mutane suka bada gudunmawa a mazaɓar Wunno, musamman akwai Alhaji Musa Barwa, akwai Alhaji Shitu Barwa, wanda suna bada gudunmawa, irin su Malam Isiyaku Shungurin, irin su Laha Shungurin, irin su Abto Fakatuma, irin su Kabiru Wunno, dan takara kenan na kamsila na mazaɓar Wunno. To mai girma gwamna, muna haska ma wa'annan mutane a kira su domin sun ba jam'iyyar APC gudunmawa. 2015 su suke ba da gudunmawa, har aka zo a wannan lokacin naka suka ba da gudunmawa. To wannan dan takara Malam Kabiru ne suka fito da shi, malam mutum ne mai jama'a a mazaɓan nan. To amma aka zo aka yi wani tsari. To dole wa'annan mutanen, mai girma gwamna, mai girma sakataren gwamnati, domin irin gudunmuwa suke bayarwa a mazaɓan nan ta Wunno, a kira su, a zauna da su, a ga me ya kamata a yi. Saboda me? Saboda muna hangowa 2017, domin wa'annan mutanen sun ba da gudunmawa sosai a mazaɓan na 2027. Muna hangowa 2027 domin muna hangowa irin gudunmawa suka bayar a wannan mazaɓa, kuma har yanzu da ajihunsu da lafiyarsu ba su daina ba wa jam'iyyar APC da gwamnatin Malam Umar na Dan Modi gudunmawa ba.
Abba Ziri, sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad na Kudu kenan.
Yanzu kuwa sai yankin ƙaramar hukumar Hadeja, inda za mu ɗauko kalaman Bayo Hadeja, mataimakin shugaban ƙungiyar nan ta House to House, wadda ke yi wa gwamna Malam Umar Namadi godiya bisa kyautatawa da kuma kulawar da yake basu.
A matsayina na vice chairman na ƙungiyar House to House, gwamna ya gwangwaje chairman ɗinmu da abin arziki na kulawa. Ya zama dole ƙarƙashin jagorancin Salihu a tafi kwamandan.
Zai mamaki cewar kuna jam'iyya kuma da an muku wannan abu har su kun gode?
Eh, to ai yaba kyauta ta kuci. Mai girma gwamna in aka zo ɗaurin aure zai zo shi. Mai girma gwamna da an ce ina matsalar ɗan jam'iyya take, yanzu nan zaka ga mai girma gwamna ya zo da shi da kwamanda Salihu Atafi. Muna gode ma mai girma gwamna kuma Dakata, saurara mana Nura.
Wai ka manta zaɓa su?
Wayannan shugabannin ƙananan hukumomi, mai girma gwamna, da ka iyo su ka ɗora ƙuri a gurbinta don mu za mu fita kamfen local government 27, ba wanda za ka kawo mana, mun san ba za ka kawo mana.
Amma ina masu ƙorafi?
Korafi ko wanda yake korafi ai a cikin al'umma dubu in ana nema mutum ɗaya ne zai samu. Saboda haka mu muna tare da mai girma gwamna, muna tare da wannan ciyamomi da aka zaɓa, kuma muna gode ma mai girma gwamna. An mun abun alhini, ka mun jaje, an mun abun murna, ka ban gudumowa, an yi wa ciyaman ɗin mu rasuwa, ka je ka hazarin makoki ka zauna. Mai girma gwamna, muna waya baba, muna gode ma mai girma gwamna. Ka yi wa shugaban mu ta goma arziki wanda ya ba mu mamaki, ba mai tsammata ba, ba mai zato ba, sai ga ka a gurbin ɗaurin aure.
Wai an yi ne koko ba za a yi?
An yi aikin daga ga mun zo yaba, mun zo mu yaba ne saboda an mana abin da muka ji daɗi. Mutumin da yake higa al'amuranka na rayuwa, to shi ya kamata ka higa al'amuransa na rayuwa. Muna godewa mai girma gona.
Bayo Hadeja daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu tuntuɓa zuwa ƙaramar hukumar Miga na ɗauko kalaman matashi Ibrahim Lawan Mako Tsagaiwa cikin yaban da yake wa gwamna Malam Umar Namadi da kuma shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Haruna Aliyu Ɗangyati.
Abubuwan da yake wa al'ummar jihar Jigawa, wannan abubuwa ne na alkhairi, wannan mu kanmu mu 'yan jihar Jigawa mun tabbatar da mai girma gwamna Khadimul Islam yana ƙoƙari yanda ya kamata, kamar yanda yake aiwatar da ayyuka a jihar Jigawa. Wannan jihohi ma kwaikwayar jihar Jigawa suke a ayyukan da mai girma gwamna yake yi. Don haka ina wa mai girma gwamnan jihar Jigawa godiya da Right Honorable Haruna Aliyu Dangyatun godiya da dukkan abubuwan da yake yi wa al'ummar karamar hukumar Miga. Mu ba za mu fasa yaban mai girma Honorable Haruna Aliyu Dangyatun ba akan abubuwan da yake kawo karamar hukumar Miga ci gaba.
Sai dai a ƙaramar hukumar Miga ba ƙorafi.
Mu 'yan tafiyarsa ne wanda kuma har gobe har jihohi muna tare da shi, mu mun tabbatar da To ina raba kafa?
cewa babu raba kafa kenan.
Duk mutumin da yake son ci gaba na yankinsa da garinsa ya bi dan siyasar da zai fitar da shi gaci. Isa muke tare da shi. Wasu suna nuna cewar mu tunda muna tare da Honorable Haruna Aliyu Dangyatun, bare ta ko ina su ta tuzguna mana. Kuma ina so mutanen Tsagaya su fahimta, ina musu godiya da duk abubuwan da ya faru da ni a harkar takarata, domin sun nuna duk duniya babu abin da ya kara mun ƙarfi, ya kara mun kaimi, soyayyar mutanen garinmu, domin da mata da maza da samari sun nuna mun cewar ni da gaske nake siyasa, kuma sun nuna mun cewar ni da gaske nake son mutanen Tsaga. Don haka mutanen Tsaga, ina muku godiya, domin soyayya da kuka nuna mun ita ta kara mun ƙarfi, ita ta kara mun haƙuri, ita ta kara mun juriya. Kuma akwai mutumin da yake nuna cewar wai ni na bar jam'iyyar APC saboda bukatarsa, to a gaya masa ba shi ya sa ni ba, a jam'iyyar ya same ni.
Ibrahim Lawan Mako Tsagayawa daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Miga kenan. Daga ƙaramar hukumar Buji kuwa, Muhammad Ashiru ne yake neman yi wa sanatan da suka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP kiranyi, a cewar sa tunda ya gaza yi musu komai sama da shekara guda da suka zaɓe shi.
Ina magana da yawun jama'ar karamar hukumar Buji da zon ɗinmu baki ɗaya domin su amsa kira, domin mu zo mu dawo da wannan ɗan majalisa namu na dattawa Zanna, domin irin gudunmawar da muka bashi da kuma jajircewa da muka yi, muka shiga sako da lungu domin mu kira hankalin mutane, mu ja hankalinsu domin su fito su zaɓe shi, domin abin da muke gani a baya ba a yi mana adalci na rashin roman demokuraɗiyya a mulkin da ake yi, shi yasa muka yi ƙoƙarin mu canza. To amma gashi har yanzu ba wani abu da muka gani.
Amma kamar wannan wani irin yunkuri ne da wani zai ce me ya zafi haka?
Yanzu ka duba irin abin da ya faru a karamar hukumar Buji inda nake, abubuwan da suka faru gashi nan, an yi ambaliyar ruwa, an yi me, an yi me, amma dan abin da ya zo ya bamu domin ya rage mana raɗaɗi ga baki ɗaya abin bai taka kara ya karya ba. Wasu sanata guda wanda ake bashi kuɗaɗen mutane domin ya zo ya musu aiki.
Amma wani zai ce kayi yunkurin magana yi masa kiranye, kana nufin al'umma za su iya baka gudunmawa ko goyon bayan da har wannan ƙudurin naku zai tabbata?
A insha Allah muna fatan jama'a za su ansa. Ai akwai 'yan takarkaru Wanda muke ganin za su yi abin da ya fi shi, amma saboda muna ganin ya cancanta ya sa muka ba shi wannan gudunmawa har Allah ya sa ya kai mulki ba tare da sisinsa ba. Kuma yanzu ga shi ga abubuwan da suka zo suke faruwa, da haka muke neman haɗin kan jama'a akan su zo su mu dawo da shi, mu zaɓi wanda ya cancanta domin mu tura shi. Muna sa ran Allah da zai ninninka shi akan abubuwan da muke sa rai zai mana insha Allah.
Muhammad Ashir Buji daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Buji kenan. Yanzu kuwa sai yankin ƙananan hukumomin Takai da Sumaila a jihar Kano don ɗauko kalaman wakilin yankin a zauren majalisar wakilan wannan ƙasa, Barista Rabi'u Yusuf Takai, a gurin taron bikin rabon kayan tallafi ga wasu 'yan jam'iyyar NNPP. Har mata cikin jawaban da ya gabatar a makon jiya yake fayyace dalilansa na bijiro da irin wannan sha'ani.
Duk wanda zai farin ciki ko zai nuna jin daɗi da wannan taro, ina ganin zai bi bayan ni kaina, domin wannan ita ce ƙofa da zaka haɗu da mutanenka su kalle ka, ka kalle su, kuma shaida ta tabbata cewa kuna zaman lafiya kai da su. Mun yi tsare-tsare daga zuwan mu ofis kusan shekara guda, amma ni duk abubuwan da na yi, wanda ya fi bani sha'awa ƙwarai da gaske shine harka ta ilimi wacce muka kwaikwaye ta daga ainihin kakanmu, jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun ɗebi ɗalibai wanda muka sama musu admission, muka ɗauki nauyin karatunsu a ainihin makarantu na Sa'adatu Rimi College of Education da Legal College of Islamic Legal Studies. Mun ɗauki ɗalibai kusan guda 200, mu muka ɗauki karatunsu har su gama, mu za mu ɗauki ɗawainiyarsu. Sannan a wannan gaba nake ƙara nunawa, to mun yi abubuwa na nema yara admission kusan mutum 200 a jami'o'i daban-daban, wannan ma muna alfahari da shi. Sannan mun ɗauki ɗalibai na ainihin masu ilimi na software na computer engineering kusan mutum 35, wanda kowannensa an biya masa kuɗi sama da naira 600,000, kuma su ma bana na ɗan tsakanin gama wannan karatu. Sannan akwai ɗalibanmu da suke ainihin College of Health Science Technology wanda take a Kazaure, mun ɗebi ɗalibai kusan mutum 40 su ma, wanda mun biya musu maƙudan kuɗaɗe, su ma suna nan suna wannan karatu. Banda abubuwa wanda kuma muka yi na yau da kullum, wanda jama'a ku shaida ne, ba sai mun faɗa ba. Mafi yawancin al'amura mu ba mu fiye son mu faɗa ba, jama'a suna shaida abin da muke gudanarwa. To wannan tsari ga baki ɗaya mun kwaikwaye shi ne daga ubanmu, madugunmu, alƙiblanmu, jagoranmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tarbiyya da aka ba mu, kuma muna ƙara shaida mutanenmu cewa tsakaninmu da su alƙawari ne, za mu ci gaba da yin abubuwa na kyautatawa. Wannan so mun taɓa ne muke yi, kuma duk wanda ya haƙuri da izinin Allah za a yi da shi. Muku a cikin wannan harka ta.
Wakilin Takai da Sumaila a zauren majalisar dokokin ƙasar nan, Barista Rabi'u Yusuf Takai kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Tuni da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwaju, nake cewa maɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.